By name Nurse Amina Halilu Anka.
So Nurse Amina, congratulations. Your friend fa?
I am Maryam Abdullahi Kanoma.
So Mariam, congratulations.
Thank you.
Today indeed is a great day, and I can see from your faces with a lot of smiling. So how can you express a such amount of happiness you are enjoying today?
Gaskiya ba ya misaltuwa irin farin cikin da muke ciki.
Gaskiya alhamdulillah ɗaya za mu cewa ga Allah.
So to whom the appreciation goes? To the school management, to the family, or just entirely?
To Almighty Allah for making it possible for us and our family, then our school management, and the whole society there at large.
So congratulations. Wish you success in your labor market.
Thank you so much.
Sunana Sadiya Muhammad daga College of Nursing Science Gusau.
So Sadiya, yau gashi Allah ya kawo mu wannan makaranta, mun isko ana ta bukukuwa, kuna ta murna, kuna shagali. Za ki iya faɗa mana me yake faruwa?
So alhamdulillahi, kamar yadda ka gani, duk wanda ya shiga wannan wuri za ya ga fuskan mutane da annashuwa, kowa yana murna. Kamar kuma yadda za ka ga mafi yawancinsu sun ɗora rigan graduation. So ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta ne yau Allah ya nufe su da suka rubuta final year exam ɗinsu, to kuma alhamdulillahi ta yi kyau, suna graduation.
So ya yanayin percentage ɗin yake?
So alhamdulillahi, tun da aka fara CBT a wannan makaranta, wannan ne karo na farko da muka samu percentage wanda ya fi kowane. Yana da nasaba da ƙoƙarin da hukumar makaranta take, saboda sai hukumar makaranta ta taimaka, sannan kuma su ma ɗaliban sun tashi tsaye, sannan za a samu nasara.
So yanzu kina ganin cewa kamar maganganun da mutane ke yi waje cewa ana kayar da mutane this and that, kamar ba haka nan bane?
Gaskiya ba haka ba ne. Saboda yanzu ma sun ɗauko hanyoyin da suke ganin su ne hanyoyin magancewa. Abinda mutane suke ɗauka, School of Nursing ta 'ya'yan masu kuɗi ce ko kuma wanda yake da hannu. So wannan CBT ɗin da suke yi, mutum zai je ya saya form ɗin shi, sannan in ka tashi rubuta wannan entrance exam ɗin, za ka yi ta ne ta kwamfuta. Kaga babu hanyar da za a ce ka ƙara ma wani maki ko kuma ka rage mishi.
So mun gode Sadiya, muna taya ki murna ke ma Allah gwada mana mun dawo wani lokaci mun yi murna wannan yanayi naku.
So amin, ni ma na gode ƙwarai.
Thank you.
Yes, my name is Zainab Dayebu from General Nursing Department, year two student.
So Zainab, you are in second year?
Yes, second semester.
Second year, second semester. Congratulations.
Yes, thank you.
So how can you appreciate the school management of what they have done throughout these 3 years to see that your colleagues are finally make it? How can you express?
Gaskiya they are trying well. So far, so our provost have even traveled to Makkah just to pray for the nursing school exam, and Allah have accepted the prayers. Yes.
Thank you, Zainab. Thank you too.
Sunana Fatima Ɗayabu, ɗaliba a makarantar College of Nursing Sciences Gusau.
So ga alama na ga kuna cikin annashawa da jin daɗi. So akwai wani abu ƙila da yake faruwa a wannan makaranta? Ko za ki iya bayyana mana menene yake faruwa?
So abin da yake faruwa shine akwai student ɗin da suka ƙare, so ana bikin ƙarewar su yau. So dole ne mu ma mu zama cikin farin ciki, and mu ma muna fata mu ga mun zamanto ɗaya daga cikin graduate ɗin wannan makaranta insha Allah.
To masha Allah, muna taya ki murna kasancewa kina da ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta mai wahala. To yanzu ko za ki iya bayyana muna irin maganganu da mutane ke yi waje cewa wannan makaranta makaranta ce ta masu kuɗi, ko kuma wasu maganganu dai da ba su da kan gado cewa sai wane da wane, ko kuma dai ana cewa ana kada mutane, ya za ki iya bayyana mana yanayin yadda wannan abun yake?
To gaskiya wa'innan duk maganganu ne na mutane. School of Nursing ba makaranta ce ta ɗiyan masu kuɗi ba, makaranta ce ta kowa, ta kowa da kowa, da indigene da non-indigene, da mai kuɗi da marasa kuɗi. Makaranta ce ta kowa. Sannan kuma ana magana ana kada mutane, gaskiya ba a kada kowa unless wanda ya kada kanshi a College of Nursing. Wanda ya ci exam zai yi passing, wanda bai ci ba kuma.
To yanzu a ƙarshe wace shawara za ki bayar ga waɗanda suke ƙoƙarin shigowa wannan makaranta?
To shawara dai da nake ba waɗanda suke ƙoƙarin shigowa makaranta ita ce su shirya shigowa, sannan kuma su sa ma ransu cewa za su iya, kamar yadda kowa yake cikin school yana karatu, su ma in sun shigo za su iya.
Ba makaranta ba ce mai wahala, sai in ka so ka wahalar da kanka. Kawai dai in ka yi karatu, ka yi addu'a, insha Allah you will be success.
So mun gode, Allah ya saka da alheri. Muna fata ke ma Allah gwada mana mun dawo wani lokaci mun yi murnar ƙarewarki.
Amin, amin. Mun gode.